جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
8 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 miladiya 2021 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba da bayani ne game da tarihi da falaloli da matsayi da aiki na babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda yana cikin sabon shafi ko sabon babi da muka buɗe don bayanin irin waɗannan bayin Allah, saboda mu ji su, mu san su, sannan mu riƙe su, mu koyi da su, domin su ne suka ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi suka yi imani da shi. Duk abin da ya karantar na addini su ya karantar, kuma su suka yi a gaban shi, ya kuma yarda ya karɓa ya ce ya yi. Allah maɗaukakin sarki ma ya karɓi abin da suka yi ya ce ya yi, sannan ya saukar da yardarsa a gare su a cikin littafinsa mai tsarki, wanda za a ci gaba da karantawa har zuwa tashin alkiyama. Kenan duk wanda yake son ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, to ya koyi da waɗannan bayin Allah, kama daga Abubakar har zuwa na ƙarshen su cikin sahabbai, yardan Allah ta tabbata a gare su baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, huɗubar mu ta yau za ta yi wani tsokaci ne ɗan kaɗan game da irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Abubakar na baiwa da falala da matsayi mai girma mai ɗaukaka a nan gidan duniya da ma a gobe ƙiyama. Allah ya datar da mu. Daga cikin irin waɗannan matsayi, mu sani annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya keɓance Abubakar shi shi kaɗai da wasu falaloli da ya ambata a kan shi, irin waɗanda bai ambaci irin waɗannan falaloli a kan waninsa ba, saboda wannan matsayi nashi da ya samu a wurin Allah maɗaukakin sarki, a wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin rawar da ya taka da irin kafar da ya toshe, wanda ba a samu wani bawa cikin bayin Allah ko wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taka irin wannan rawa ba, ya taka irin wannan matsayi ba, ya toshe irin wannan kafa ba. Don haka Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba shi irin wannan matsayi, ya ba shi irin wannan daraja, irin wannan girma, irin wannan martaba, irin wannan falala, irin wannan ɗaukaka da bai baiwa wani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Daga cikin falalolin Abubakar, ya ku ‘yan uwa masu albarka, shine fa wanda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa da bakinsa mai tsarki, yake cewa wanda ya fi kowa abin faɗa a kanmu, inda za a yi gori ya goranta mana na irin kyautatawa da ihsani da ya mana a bayan ƙasa cikin zamantakewa da abota da muka yi da shi, da kuma irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi na dukiya ya azurta shi da ita, in wanda ya fi kowa wannan shine Abubakar. Al-Imamul Bukhari ya ruwaito wannan hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma shi Abubakar ɗin dai shine wanda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ya ce da zan riƙi wani khalili cikin mutane, to lallai da Abubakar shi zan riƙa in ba shi wannan matsayi na khalili, sai dai ni khalilin Allah maɗaukakin sarki ne. Amma Abubakar yana nan a matsayin masoyi, yana nan a matsayin aboki, yana nan a matsayin sahibi. Ya faɗa a cikin hadisin da al'imam Muslim ya ruwaito, Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ce marwaiciyar hadisin, Allah ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya keɓance Abubakar shi kaɗai, ya ce a toshe kowace ƙofa da ta buɗe kai tsaye zuwa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ban da ƙofar Abubakar. Domin a wancan lokacin kowane sahabi da gidansa yake kusa da masallaci ya kusa ƙofa ta hanyar da yake fuskantar masallaci, kuma a gurin a masallaci ya kusa ƙofa da ya fito ta wancan ƙofar sai ya shigo ta wannan ƙofar kai tsaye.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa gaba ɗaya ya ce a toshe waɗannan ƙofofi gaba ɗaya in banda ƙofar da Abubakar radiyallahu anhu ya busa, domin ishara zuwa ga cewa alaƙar Abubakar da masallaci alaƙa ce wacce ba za ta yanke ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan ishara ce da ke nuna cewa Abubakar radiyallahu anhu shi zai zama khalifa bayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya bar rayuwar duniya. Al-Imamul Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Shi dai Abubakar din shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba shi umurni na dole, na tilas, na wajibi cewa ya jagoranci mutane sallah a lokacin da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, rashin lafiya ya yi masa tsanani, jikinsa ya yi masa nauyi, baya iya fitowa domin ya shiga masallaci ya jagoranci mutane a sallar farilla. Ya ce a je a umurci Abubakar shi ya ja sallah ɗin. Ummul Mu'minina ta ce, ya ma'aikin Allah, Abubakar yana da taushin zuciya, yana da rauni, yana da saurin kuka. Idan ya ji kai ne ba za ka iya fitowa ba, kai umarni shi ya ja sallar, in ya shiga sallar ƙarshe ba zai iya jiyar da mutane abin da ake so su ji na Alƙur'ani mai girma ba, saboda kuka zai hana shi yin wannan aiki. Da ma Umar ne ya fi ƙarfin zuciya, ya fi jajircewa, ya fi nuna dakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umurci Abubakar, shi nake nufi, a umurci Abubakar ya bai wa mutane sallah, shi zai zama liman. Ta je ta gaya wa abokiyar zamanta Hafsa, ita ma ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin abin da ‘yar uwarta Aisha ta gaya mishi. Ya ce, ku nan ku ne fa mutanen Annabi Yusuf, na gaya muku a umurci Abubakar ya je wa mutane sallah, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san abin da su ba su sani ba, kuma yana da saƙo da yake so ya isar a ƙarƙashin wannan al'amari. Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsira da aminci, ya kuma ƙara wa Abubakar yarda. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, shi dai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umurce shi a shekara ta 9 bayan hijira, ya ce ya zama shine amirul hajji, ya jagoranci tawagar mahajjata na duniya gaba ɗaya. Shi zai yi huɗuba, shi zai ja mutane sallah a filin Arafa, shi zai yi huɗuba, kuma shi zai ja mutane sallah washe gari, ya zama shine amirul hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina bai zo ba, ya aiko Abubakar a shekara ta 9, wadda a shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo shi da kanshi ya yi wannan aikin hajji na bankwana kamar yadda muka sani. Wannan wace ishara yake nunawa? A cikin al'umma ba kamar Abubakar, kuma idan ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Abubakar shine shugaba, shine jagora, shi za a bi, shi za a karɓi umarni daga gare shi, shi za a karɓi hani na doka daga wurinsa. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, har wa yau dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci matarsa kuma diyar Abubakar, ya ce ki je ki kira mini mahaifinki da kuma ɗan uwanki su zo ina kiran. Yana nufin Abubakar da kuma ɗan uwanta Abdurrahman, dukansu su zo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana neman su da gaggawa domin su zo zai yi wasiya, su rubuta wannan wasiya su aje. Ya gaya mata ina so su zo ne domin in faɗi wasiyata. Wannan wasiyar ita ce Abubakar radiyallahu anhu shine khalifa, dan kar wani mai guri ya yi guri ya ce ni ne zan zama khalifa bayan Annabi, kar wani mai so ya karɓa ya ce ni na fi cancanta da dacewa da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke bar su ma, ba sai kin kira su ba, Allah maɗaukakin sarki da muminai gaba ɗaya ba za su yarda wani ya zama khalifa bayana ba sai Abubakar radiyallahu an Abi Bakrin. Kuma hakan ya faru, duk da wasu suna ganin cewa Abubakar ba shine khalifa ba, kuma wai ba shine ya cancanta ba, kuma a zahiri ma ba shi ya khalifanci ba.
Domin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kafin rasuwar ya naɗa Aliyu. Wannan ƙarya ce, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi sunna ingantacciya. Waɗannan hadisai da nake karanta mana dukansu hadisai ne wanda malamai sun tankaɗe su, sun tace, sun rairaye su, ingantattu ne, ba wani abu na ƙura a kansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Abubakar shi ne zai zama khalifa bayan ni. Kar wani ya zo ya ce ni na fi dacewa, kar wani mai so da ƙauna da buri ya yi ƙoƙari ya ga cewa shi ne ya zama khalifa, kar wani ya ja da Abubakar a wannan. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wa yau daga cikin falalolin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana ƙaunarsa, ƙaunar da baya wa wani namiji a cikin sahabbansa ko dangi ‘yan uwansa ga baki ɗaya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai wa ka fi so da ƙauna ne a cikin sahabban a cikin duniya gaba ɗaya? Sai ya faɗa ya ce Aisha. Mai tambayar ya ce ina nufin a cikin maza, sai ya ce babanta Abubakar kenan. Wanda ya wannan tambayar babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aike shi da wata ƙwarya-ƙwaryar runduna domin a je a isar da saƙon Allah, a tarwatsa maƙiya Allah. Ya je aka yi wannan aiki, aka samu gagarumar nasara, wasu suka zo hannu, wasu suka gudu, aka kashe na kashewa, aka zo da ganima mai yawa. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi farin ciki, shi a rayuwarsa bai taɓa ganin farin ciki a gaban shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan ba. Sai ce to bari ya gwada matsayinsa yanzu a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa ka fi so a duniya? Kila in ni ne ko kai. A lokacin da ka kyautata mun sai in manta da duk wani kyautatawa da wani ya taɓa yin mun a baya, sai in ce kai na fi so. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba haka yake ba, a ko me zai faɗa gaskiya yake faɗa. Da ya masa wannan tambayar sai ya ce Abubakar, Aisha na fi so. Ya ce a maza? Ya ce babanta. Ya ce sai wa? Ya ce sai Umar. Ya ce sai wa? Ya ce sai Usman. Da ya ji yana ta kirgawa sai ya yi shiru, daga nan bai sake tambayarsa ba. Ya ce ni kuma ni ne bayan wannan ɗin. Allah ya ƙara masa yarda. Kenan wannan aiki guda ɗaya da ya yi bai kama kafan ayyuka da waɗancan bayin Allah suka yi kafin shi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya manta kyautatawa. Mutum ne mai cikakken wafa'i, mutum ne mai halasci. Allah ka taimake mu mu zama haka mu ma. Ya ku bayin Allah masu daraja, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa Amr ibn al-As, Abubakar shi na fi ƙauna a cikin maza ga baki ɗaya. Kuma shi dai Abubakar ɗin, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masa albishir da aljanna, ba a inda ya maganar al'asharatul mubasharuna bil janna ba, a'a shi shi kadai. An yi sallar asubahi ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya waigo ya dubi sahabbansa ya ce wane ne a cikin ku ya wayi gari yau cikin azumi? Abubakar ya ce ni ne. Ya ce wane ne a cikin ku yau ya raka janaza a yau kafin sallar asubahi? Abubakar ya ce ni ne. Ya ce wane ne cikin ku a yau ya ciyar da miskini kafin ya fito? Abubakar ya ce ni ne. Ya ce wane ne a cikin ku yau kafin ya fito sallar asuba sai da ya ziyarci mara lafiya ya duba shi ya gaishe shi? Abubakar ya ce ni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ayyukan ba za su haɗu ga wani bawa cikin bayin Allah ba face sai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi gidan aljanna. Wannan hadisi ne ingantacce, al'imam Muslim ya ruwaito hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ku bayin Allah masu daraja, Abubakar ɗin da Umar su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa da ma al'umma gaba ɗaya ya ce a yi riko da su a kuma yi koyi da su bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin. Ya ce lallai ni ban san menene gwargwadon yawan abin da ya rage na zamana a cikinku ba, amma na san duk halin da ake ciki rayuwata ta zo ƙarshe. Ina muku wasiya lallai ku yi riko da waɗannan mutane guda biyu, Ku kuma yi koyi da su, ku yi musu da'a da biyayya. Ya nuna Abubakar, ya nuna Umar radiyallahu anhuma. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yarda. Kuma al-Imamu al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Abubakar radiyallahu anhu shine wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yabe shi, ya kambama shi, ya ɗaga matsayi da darajarsa saboda yadda ya fuskanci addini, yake kuma ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, yake kashe ta, yake ba da sadaka, domin musulunci bai amfana ya ci gajiyar dukiyar wani daga cikin bayin Allah sahabbai ba kamar yadda musulunci ya amfana ya ci moriya da gajiyar dukiyar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa ƙarara a cikin taron sahabbai, ya ce wata dukiya ta wani bawa cikin bayi ko wani sahabi cikin sahabbai na bata taɓa yin min amfani irin amfanin da dukiyar Abubakar ta yi min ba. Da dai a ce zan riƙi wani a matsayin maji daɗi, da na riƙe Abubakar a matsayin haka. Sai Abubakar ya fashe da kuka, ya ce ya ma'aikin Allah, da ni da dukiyata duka naka ne. Radiyallahu anhu wa ardahu. Wannan hadisi ne Ibnu Majah ya ruwaito, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Al-Imamul Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Abubakar radiyallahu anhu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓo, ya zaɓe shi a matsayin abokin tafiyarsa lokacin da za a yi tafiya mafi haɗari wacce aka taɓa yi daga farkon musulunci har zuwa hijira. Wannan tafiya ta hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana neman Annabi ruwa ijallo, a raye ko a mace. An sa dukiya mai yawa, an sa guri, an zaɓi matasa, an ba su takubba, an ce su zo su kwana a ɗaki a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar su bacci, su yi dakonsa. Idan ya fito zai tafi ƙiyamun laili da yake yi a Ka'aba, su taru gaba ɗaya su afka masa, su sassare shi, su kashe shi. Idan an wayi gari, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya yaƙar dukkan gidajen waɗannan matasa da suka yi wannan aika-aika ba, sai su yarda da su karɓi sai su yarda su karɓi, sai su karɓi diyya, sai su yarda su karɓi diyya, kuma diyyar ko nawa aka sa za su biya, dan suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban barazana a gare su da kuma wannan addini nasu na maguzanci. A irin wannan daren, kafin daren, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita a tsakiyar garjin rana, ya je gidan Abubakar, ya yi sallama. Mutanen gidan Abubakar suka ce wannan fa muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Abubakar ya ce baya fitowa a irin wannan lokacin, lalle wani babban al'amari ne ya kawo shi. Ya tashi ya je ya buɗe mishi ƙofa ya shigo. Bayan sun gaisa ya ce waɗanda ke kusa da Allah ka sallame su. Ya ce ba kowa daga matata sai iyalinka, Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ya ce to an yi mun izini in yi hijira. Nan take Abubakar radiyallahu anhu bai waiwaya ya kalla irin haɗarin da ke ƙunshi a cikin tafiyar ba, ya ce ya ma'aikin Allah, zan yi rakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da na zo in gaya maka kenan, Allah ya ce in ɗauke ka ka raka ni mu tafi tare. Ya ce to ka bar komai a hannuna. Duk tsare-tsare da shirye-shirye na hijira da aka yi gaba ɗaya Abubakar ya shirya. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi abin da ya fitar da su daga gida, ya kuma bi da su ta wata hanyar daban ba hanyar Madina ba, har suka je wannan dutse suka shiga kogonsa da ake kira Garu Saur. Amma sauran ayyukan Abubakar shi ya yi su gaba ɗaya. Shi ya yi tanajin ababen hawa guda biyu, shi ya yi tanajin abinci da guziri wanda aka riƙa kai musu suna kogon dutse tsawon kwanakin da suka yi a ciki. Ko da aka je kafin a shiga dutsen kogon, sai Abubakar ya ce wallahi ba za ka shiga ba, ni zan fara shiga, don yana jin tsoron kar wani abu Ya zan mai cutarwa ne a cikin dutsen, Annabi ya fara shiga ya cutar da shi. Za mu ji wannan ababin irin soyayya da ƙauna da Abubakar yake nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in Allah yarda. Amma abin da nake so in ce, cikin matsayi na Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓe shi a matsayin ɗan rakiya da zai raka shi su yi wannan tafiya mai cike da ƙalubale da barazana da haɗari da sai da rai da fuskantar mutuwa a gaba da gaba. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Abubakar yarda. Ya ku bayin Allah masu daraja, hakika irin abin da Abubakar ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na halacci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya biya shi har ma ya ɗora masa. Dan Annabi ya nuna ƙauna da soyayya ga Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, a fili a sarari, bai ɓoye ba bai saya ba. Al-Imamul Bukhari ya ruwaito wani hadisi ingantacce. Wata rana Abubakar suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya hango Abubakar yana zuwa, yana zuwa a zazzage, ya kama izarin shi ya ɗaga shi sama haka yana sauri. Ya ce lalle wannan mutumin naku akwai abin da yake tafe da shi, akwai abin da ya tada hankalin shi, ba haka Abubakar yake tafiya ba. Annabi ya gaya wa sahabbai haka, ya riga ya san shi. Yana zuwa ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaishe shi, ya ce mun samu saɓani na cacar baki tsakanina da ɗan uwana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, har na gaggaya mishi maganganun da ba su dace ba. Na koma gida na yi nadama, na koma gidan Umar na roƙe shi ya yafe min abin da na gaya mishi na ba daidai ba. Umar ya ce ba zai yafe min ba, na zo in gaya maka ka roƙi Umar dan Allah ya yafe min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yafe maka ya Abubakar. Ya maimaita irin wannan sau uku. Shi kuma Umar yana gida sai nadama ta kama shi, ya kama hanya zuwa gidan Abubakar ya gaya mishi ya yafe mishi, komai ya wuce. Sai aka ce Abubakar baya nan. Ya ce na san inda zan same shi. Yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaishe shi, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskarta ta canza, idansa sun yi ja, ya murtike fuska. Ya ce kai Umar, bari ka ji, na zo muku da wannan addinin kuka ce ƙarya nike yi. Abubakar ya ce da gaske nike yi. Kowanne daga cikinku ya riƙe dukiyarsa, Abubakar ya saka mun dukiyarsa, Abubakar ya bani ɗiyarsa na aura kafin kowa ya bani ‘yarsa. Saboda haka za ku ƙyale mun abokina ko ba za ku ƙyale mun shi ba? Sai da Abubakar ya tashi ya gurfana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa gwiwoyin shi a ƙasa yana cewa ya ma'aikin Allah, ni na zalunci Umar ba shi ya zalunce ni ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san abin da yake yi, yana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, kar ma wani wanda bai kai Umar ba ya yi gigi na ya taba Abubakar ko ya shiga cikin mutuncinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda baki ɗayansu. Irin soyayya da ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya girmi soyayya da ƙauna da ya nuna wa dukkan wani sahabi cikin sahabbansa, dukkan wani ɗan uwa cikin ‘yan uwansa, dukkan wani na tare da yake tare da shi. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Saboda haka ne Umar ya faɗa a fili dan sun ji sun gani, ya ce Abubakar shugabanmu ne, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so ya fi ƙauna a cikinmu gabaki ɗaya. Sun sallama, Allah ya tsabtace zukatansu, ba sa nuna hasada. A'a, yana faɗan wannan a matsayin falala da kima da daraja cikin falaloli da kima da darajoji na Abubakar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, dukkan sahabbai sun san matsayin Abubakar a wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito wani hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya baiwa wani bawa cikin bayansa zaɓi tsakanin ya koma ga Ubangijinsa ko kuma ya zaɓi rayuwa a gidan duniya, a yi mishi duk abin da yake so na gidan duniya, na yalwa da arziki da wadata da dukiya da jama'a da karɓuwa da duk abin da yake so. Amma wannan bawa ya zaɓi ya koma ga Allah maɗaukakin sarki, ya yi bankwana da duniyar gabaki ɗaya. Sahabbai suka jinjina suka ce kai, wannan bawa jarumi ne. Abubakar ya fashe da kuka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a'a, sai na faɗa a raina, to.
To Annabi yana ba da labarin ga wani bawa an bashi zaɓi, ya zaɓi Allah ya bar duniya. To me kuma na tashin hankali a ciki har da zai sa Abubakar kuka? Ya ce sai muka gane ashe wannan bawa da Allah ya baiwa zaɓi ba kowa ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Annabi na faɗa Abubakar ya gane, sai ya fashe da kuka, ya ce za mu fanshe ka ya manzan Allah da jinainayinmu da dukiyarmu da iyalanmu gabaki ɗaya, duka waɗannan fansa ne a gare ka, ka zauna cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na riga na yi zaɓi. Al'imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Lokacin da ya gaya mishi haka, ya gaya wa Annabi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe shi, ya ce wanda ya fi kowa kyautata min, ya fi kowa abin faɗa da abin gori a kaina na irin ihsani da kyautatawa da alfarma da falala da ya min a cikin sahabbaina, babu kamar Abubakar. Ya ce lallai da zan riƙi wani wanda zuciyata ta cika da so da ƙaunarsa, da na riƙi Abubakar, sai dai tuni na riƙi Ubangiji na a wannan matsayin. Sai dai yan uwantaka na musulunci da kuma soyayya ta musulunci, duk wata ƙofa da aka buɗe ta da take fuskantar gidan wani a cikin sahabbai na a rufe ta, amma banda ƙofar Abubakar. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Idan muka kalli wannan hadisin, akwai wasu bangarori masu yawa da dama da suna buƙatar a dan ce wani abu a kansu. Daga cikin soyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya keɓance shi, ya ce kar wata ƙofa ta ragu a buɗe da take kallon gidan wani da ke nuna alfarmarsa sai ƙofar Abubakar shi shi kaɗai, Allah ya ƙara masa yarda. A daidai lokacin da ya umarni ya ce a rufe sauran ƙofofi ga baki ɗaya, kamar yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi aboki, ya kira shi sahibi kai tsaye, ya kuma kira shi khalili ba dan bai da khalili ba a cikin mutane. An gane? Domin abin da ya faɗa da zan riƙi khalili Abubakar ne, ya nuna inda zai riƙi khalili ɗin wane ne? Abubakar ne. Sai dai Allah maɗaukakin sarki ya riƙe shi khalili, shi ma ya riƙe Allah maɗaukakin sarki a matsayin khalili, wanda hakan ya samo asali ne daga yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san Allah, son Allah da ƙaunarsa da saninsa suka cika zuciyarsa, da kiyaye shi da kula da shi da gadin abin da Allah yake so da wanda baya so, duka ya mamaye ko'ina na faɗin zuciyarsa. Babu inda wani zai samu wuri ya zauna irin wannan zamar sai dai soyayyar Allah maɗaukakin sarki. Don haka sai dai soyayya irin ta musulunci da kuma 'yan uwantaka irin ta musulunci, wanda waɗannan wanzazzu ne ba sa ƙarewa a nan gidan duniya, har ma in an je gidan lahira za a ɗora, har a gidan aljanna za a ci gaba illa ma sha Allahu. To irin wannan soyayyar ita ce tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da al'ummansa gaba ɗaya, wanda kuma ya fi wa irin wannan soyayyar a cikinsu gaba ɗaya shine Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Abubakar da rahama, ya ƙara masa yarda, ya kuma ƙara tsira da daraja da matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ya ku bayan Allah masu albarka, Abubakar radiyallahu anhu ya sami irin wannan matsayi ne ba dan yana suna Abubakar ba, ba dan yana Balarabe ba Ƙuraishe ba, ya samu ne saboda irin abin da ya nuna na imani da gaskiya da yaƙini da jajircewa da haƙuri da kuma taimakon addini da lafiyarsa da dukiyarsa da lokacinsa, komai nasa ya bayar da shi ga Allah maɗaukakin sarki. Ya buɗe taskarsa, ya buɗe ƙofar ma'ajiyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai taɓa ko ya ɗiba, Abubakar ma ba sai an tambaye shi ba. Inda za a tambaye shi sai ya ji zafi, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi amfani da kayana sai an tambaye ni? Ba a tambayarsa. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buƙata sai ya ce ai kaza da kaza da kaza da kaza a cikin dukiyar Abubakar. Kuma Abubakar ba abin da hakan ke kara masa sai kaskantar da kai da girmamawa da soyayya da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna karanta irin waɗannan ne don mu ji irin waɗannan mazaje da tarihi bai ga kamansu ba. In ka cire annabawa da manzanni, mu muke da abin faɗa mun kasa, mu muke da mazaje ababen koyi ba ma yi.
Wallahi in muka bi su, muka riƙe su, muka yi koyi da su gwargwadon iko, babu wanda ya isa ya nuna mana yatsa. Ku duba yadda suka yi rayuwarsu tun ma addinin yana farkon shi, yana jaririn shi, har suka kai inda suka kai. Imani ne da takawa da biyayya ga Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin da'a a gare shi. Duk abin da ya karantar su ya karantar, duk abin da ya sanar su ya sanar, sannan ya ga sun yi ya ce ya yi, ya kuma karɓa daga gare su. Allah ma ya karɓa daga gare su. Mu riƙe su, mu so su, mu ƙaunace su, mu kuma yi koyi da su. Wannan ita ce hanyar mu guda ɗaya da za mu bi mu tsira, mu samu rayuwa mai inganci a nan gidan duniya, mu kuma samu tsira da kuɓuta a gidan lahira. Ya Allah, ka ƙara musu daraja da yarda a gare su. Ya Allah, dukkan wanda yake ƙoƙarin taɓawa ko cakulkuli ko cin mutunci ga ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai, ya Allah ka nuna mana iyakan shi. Ya Allah ka kunyata shi, ya Allah ka tozarta shi, ya Allah ka tabar da shi. In kuma mai shiryuwa ne, to ya Allah ka shirye shi ya dawo ya gane gaskiya, ya bi addinin ka irin wanda kake so ka aiko annabinka da shi, sahabbansa suka karɓa daga gare shi, suka kuma yi addinin a haka ka yarda da su. Ya Allah, mu ma ka yarda da mu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna li ta'atik وجنبنا أسباب سخطك. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة المساجد وفي سبيلك يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، فك المخطوفين منا وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين الظالمين، أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية، بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك أمنا، واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والاتباع للكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم وفقنا قبل الموت توبة، وفقنا عند الموت شهادة، وفقنا بعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.